Kamar yadda na faɗa a episode da ya gabata, za mu yi bayani dangane da abubuwa da ya kamata mu ji su, mu kiyaye su, domin mu samu rayuwa mai kyau a duniya, mu samu rayuwa mai kyau a lahira. Kuma waɗannan abubuwan suna da yawa a addinin Musulunci, domin Annabi ya yi bayanin dama, ya yi bayanin hagu. Ma'ana ya yi bayanin abubuwan da za su sa mutane su zama nagartattu, su samu rayuwa mai kyau a duniya da lahira. Kamar haka yi bayanin abubuwa marasa kyau waɗanda in mutane suka aikata su, rayuwarsu ba za ta yi kyau ba a duniya kuma ba za ta yi kyau ba a lahira. In kuma suka guje su, shi kenan sun tsira. Wasu abubuwa da yawa Annabi yana faɗin labarinsu ne a matsayin zargi. Wasu ana faɗar su kai tsaye, duk mai halin ya sani zargi ne, wasu kuma ba a faɗar su. To tamkar haka ne kuma wasu, wani hadisin Annabi ya faɗi hali guda ɗaya, wani hadisin Annabi ya faɗi biyu, wani hadisin ya faɗi uku, haka to ɗaiɗaiku. Misali, a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulul jannata annamma, duk mai yin annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Menene annamimanci? Annamimanci shine mutum ya ɗau labarin wannan ya kai wa wancan, ya ɗauko labarin wancan ya kai wa wancan, ya ɗau labarin wancan ya kai wa wancan. Saboda me? Saboda ya haɗa rigima. Saboda me? Saboda ya samu shiga a wajen wane. Saboda me? Saboda ya samu wani abu da zai siya abinci ko zai siyi riga ko kaza ko manufar duniya, manufar buƙatarsa. To ire-iren waɗannan masu wannan halaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mai hali mai ɗabi'ar ɗaukar labari wani ya kai wa wani don ya haɗa rigima, don ya haɗa husuma, don ya haɗa fitina a cikin al'umma, to wannan ba zai shiga aljanna ba. Ko da malamai sun ce hadisi ya nuna cewa duk wanda ya mutu da imani a cikin zuciyarsa daidai da ƙwayar zarra ba zai dawwama a wuta ba. To wannan hadisin yana nuna cewa mai yin wannan ɗabi'ar a karon farko ba zai shiga aljanna ba, sai ya je wuta an masa azabar wannan laifin da ya yi zuwa wani lokaci wanda Allah ne ya san lokacin kafin ya dawo ya shiga aljanna. Kaga bai kamata ku a ce mutum ya rayuwa ya tsinci kansa a cikin 'yan carry over ko spill over a ranar gobe alkiyama ba. Babban ni'ima da Allah ya mana, yi mana musulmi, ya nuna baya son ya ƙona mu. Duk iyayin da zan yi, iyayin da za ka yi, iyayin da za mu yi, mu yi iyayen mu mu ga ba mu tsinci kanmu a wuta ba. Don haka waɗannan ɗabi'u ne, waɗannan halaye ne da ya kamata kan ma mutum ya doshe su, ya kuskura ya yi su, bare ma ya tsinci kansa a wuta a ce zuwa wani lokaci. Allah ka tsare mu daga wuta. Mu muna fatan cewa muna mutuwa aljanna karon fari mu shiga, shi kenan mun ci riba, shine abin da ya kamata mu. Don haka ɗabi'ar munafunci, ɗabi'ar ɗaukar labarin wani akai wani, wannan mummunar ɗabi'a ce a musulunci. Don haka kamar yadda mu yanzu a garinmu ma akwai wanda suke taƙama da wata sana'a, suna yi wa kansu kirarin wai sojojin baka, 'yan baka, 'yan midiya. Ba su da aiki sai dai haɗa husuma, ba su da aiki sai ɗaukar labarin wani akai wani, ko kuma ba a san hawa ba, ba a san hawa sauka ba, kawai a ji su a gidan rediyo sun haɗa wane da wane, sun ɗau labarin wani sun kai wa wani, su kuma a gidan rediyo sun haɗa fitina. Wannan mummunar sana'a ce, wannan ba sana'a ce mai kyau ba. Ya kamata duk wanda yake irin wannan yana tunanin sana'a ce, to ya ji tsoron Allah ya daina wannan, domin wannan ba sana'a ba ce ba. Kuma duk wanda ya mutu yana wannan sana'ar ta 'yan midiya, ta 'yan baka, akwai tsoron azaba da zai haɗu da ita a gobe alkiyama. Lalle irin waɗannan abubuwa ba daidai ba ne ba, annamimanci ba daidai ba ne ba, sana'ar baka ba daidai ba ce ba, sojan baka ba dai. Ya kamata mu ji tsoron Allah mu daina. Allah ya buɗe hanyoyin arziki masu yawa na halak. Ya kamata mu bi waɗannan hanyoyin mu samu alkhairin Ubangiji, mu samu arzikin Ubangiji, ya zama mun ci abinci mai kyau, mun sha mai kyau, mun yi sutura mai kyau, mun yi rayuwa mai kyau, mun yi aure, mun haifi iyali ta hanya da take mai kyau. Allah Ubangiji ya tsare mu daga yin annamimanci. Allah Ubangiji ka tsare mu, ka ba mu kariya daga wannan mummunar ɗabi'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.